Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV, ina yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Ina Mafita. Shirin da kamar yadda kuka sani yake ƙoƙarin nemo hanyoyi da za su samar da mafita daga cikin irin matsaloli na tattalin arziki da muke fama da su a ƙasashenmu. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun gayyaci Malam Mustapha Abdullahi Radda, shugaban kamfanin Al-Mustapha Dead Farms Production Services wanda ke Katsina. Mun tattauna da shi akan abin da ya shafi kiwon shanu. To a wannan karan za mu tattauna ne akan wani ɓangare daga cikin bangarori na noma waɗanda muke da su a arewacin Najeriya. Amma kafin mu shiga cikin tattaunawarmu, za mu yi maraba da bakon namu tukuna. Malam Mustapha, barka da zuwa.
To, barka da warhaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a wannan shirin Allah da za mu yi ƙoƙari mu tattauna ne akan noman 'ya'yan itace wanda ake ce ma 'ya'yan kayan marmari. Za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu ga irin yadda halin irin wannan noman yake a yanzu a yankunanmu na arewacin Najeriya ko kuma na Najeriya gabaki ɗaya. Sannan mu ga ta yaya za a iya inganta wannan harka, haɓaka ta ta zama cewa ta yi ta tafi kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashe da suka ci gaba a wannan ɓangare a faɗin duniya gabaki ɗaya. Malam Mustapha, shin za mu so tukunna da farko mu san shi irin wannan nau'in na noma, shin har ya kai muhimmancin da za mu zauna mu riƙa tattaunawa a kan shi ta ɓangaren abin da ake samu a wannan irin nau'in na noma? Shi yana da wannan muhimmancin har da za a zauna a tattauna a kan shi?
Wannan hakika yana da muhimmanci mai ƙarfi fiye da duk abin da kake tsammani.
Na'am.
Ai kayan marmari da kayan itatuwa ɗaya daga cikin nau'in agriculture ne. Shi ne bature ke ce ma horticulture.
Na'am.
Kuma shi ma zaman kanshi yake yi. Kasuwar shi zaman kanta take yi.
Na'am.
Ci gaban shi zaman kanshi yake yi. In fact, yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara a taimakawa wajen kawar da kwararowar hamada a yankunanmu.
Na'am, ba ma maganan ma amfanin 'ya'yan itatuwan.
Ba ma magana amfanin 'ya'yan itatuwan ba da kuɗin da za a samu a ƙarƙashin su da sauransu. Itatuwan kansu suna taimakawa wajen kawar da kwararowar hamada a yankunanmu baki ɗaya.
Da zaizayar ƙasa ƙila.
Hada zaizayar ƙasa da kwararowar hamada.
Duk yana taimakawa wurin abun nan ɗinsu.
Dukkan su sa itatuwa da dama a yankunanmu yana taimakawa sosai.
Na'am.
Gaya.
To, na ga sai ka tuna min da akwai haka kamar wasu shirye-shirye da za ka ga ana zuwa da su. So da yawa za ka ga wasu ƙungiyoyi ne na ƙasashen waje ma ke taimakawa akan irin wannan shirye-shiryen na dasa itace saboda kiyaye wannan kwararowar hamada da kiyaye zaizayar ƙasa da sauransu.
Na'am. Dasa itatuwa. Gaskiya ne.
Amma sai na ga su yawanci sukan fi mai da hankali ne wurin itatuwan da za ka ga ba ma kusan haka ba 'ya'yan itace suke badawa ba sosai.
Ko kawai dai itatuwa dai ne kawai a dai ce an sa ice.
Kawai itatuwan ne kawai. Eh.
To shi yasa babbar shawara da muke da ita a arewacin Najeriya a yau, kullum muna son mu riƙa la'akari da yadda tattalin arzikin mu yake, da irin abincin da al'ummar muke ci, da irin itatuwan mu da za mu sama, shi ma ana so a yi la'akari da shi.
Mm. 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 Eh, na'am.
Idan muka kalli yadda ƙasar mu take a yau, mun ta'allaka akan man fetur.
Mm. Mm.
Yau kuma sabuwar gwamnati ta zo, sabbin al'umma sun zo, sabon tunani ya zo ma al'ummar mu. Kowa yana tunanin yaya za a samu hanyoyin da za a samu kuɗaɗen shiga ba tare da an mai da hankali akan man fetur ɗin shi kaɗai ba.
Mm.
To saboda haka idan muka ɗauki ayyukan gona ka bubbuɗa su, to hanyoyi ne da dama da ƙasa za ta iya riƙe kanta da kanta ba tare da la'akari da man fetur ba.
Mm. Mm.
To idan ka ɗauki aikin gona kuma ka ɗauki dashen itatuwa kaɗai, kamar yadda na gaya maka, yana taimakawa wajen kawar da hamada da zaizayar ƙasa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Na biyu, 'ya'yan itatuwan ma da za a samu kan shi abinci ne.
Na'am.
Ku mutanen ƙasa da kuka shuka abinku za ku ci don neman lafiyar jikinku da kuma maganin yunwa.
Mm. Na'am.
Na biyu, za a fitar a saida ga wanda bai da su a cikin gidan shi ko a gonar shi. Kai da ka shuka shi, kai da ka dasa a gonarka ko gidanka, za ka ƙaru, za ka amfana.
Na'am. Gaskiya ne.
Ƙasashen duniya da dama suna nan suna neman Waɗanda za su riƙa ba su kayan marmari da kayan itatuwa, saboda su ba masu da albarkar ƙasar da za su sa su.
Na'am. Gashi sun riga sun yi kamfanoni waɗanda ke buƙatar irin waɗannan abubuwa.
Sun yi kamfanonin da ke buƙatar sarrafa irin waɗannan 'ya'yan marmarin, amma ba su da 'ya'yan marmarin a ƙasarsu.
Kenan sai sun yi ta yawo ƙasashen duniya suna tattarowa.
Sai sun bi ƙasashen duniya suna talla ga wayanda suke da iri mai kyau, waɗanda suka inganta al'amuransu, to su zo su kawo masu don su yi negotiation kasuwa tsakanin su riƙa saya.
Na'am.
Kaga irin wannan al'amarin shi ke ƙara bunƙasa tattalin arziki. Yanayin kayan da kake fiddawa daga ƙasarka ba yanayin kayan da kake shigowa daga ƙasarka ba.
Na'am. Na'am. To yanzu kamar waɗanne abubuwa ne a yanzu manomanmu suka fi, to ko da yake na ce ma ni abin da na sani, Malam Mustapha, shine irin wannan noman kusan ba a mai da shi sana'a sosai yadda ya kamata. Kamar ana ɗaukan shi wani abu ne haka dai ɗaya, kana ganin.
Na ra'ayi ko raha kawai. To abubuwan da ake mai da hankali a kansu, akwai mangwaro, akwai dabino, akwai guava, akwai lemun zaƙi, akwai lemun tsami, akwai yazawa, kai har ma dasa itatuwan zogale yanzu da dashen ko shuka su na'ana'a da ciyawan nan wanda ake ce ma lemon grass.
Mm. Mm. Mm.
To al'amura ne masu tsananin amfani wanda in aka yi maka cikakken bayani a kai ko ka ga waɗanda ke cikin system ɗin da samayyar da suke a cikinta, hankalinka zai baka cewa ya kamata kai ma ka je kai.
Mm. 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 Gaskiya ne. To amma yanzu su kamar su na'ana wanda ake ce ma mint da turanci da su lemon grass da waɗannan abubuwan da ka lissafa ba, ina ga kamar suna ɗan bambanci kaɗan da abubuwan da muke so mu tattauna a kansu. Amma su ma ɗin a ƙarshe in Allah da za mu ɗan nemi ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen bayani a kansu kafin mu ba su lokaci nasu wanda zai yi abun nan.
Na'am. Lokacinsu. Eh, gaskiya ne.
Yanzu kamar mu ɗauki mangwaro da ka yi magana. Ni abin da na sani kawai mangwaro za ka ga cewa in lokacin shi ya yi,
Lokacin damuna.
lokacin damuna, kawai kawo shi ake kasuwanni cikin haka ƙananan kasuwanni namu dai a zo a riƙa sayen shi haka za ka ga dai ba dai a mutunce ba.
Cikin kwando. Yara su sha, ƙuda su sha, shi kenan kawai.
To a sha mangwaro tare da cututtukan duk da ƙudajen nan suka zuba ciki da sau. Ya kake ganin za a iya kauce ma irin wannan abun nan? Ya za a inganta abin ya zama ya tafi da wannan zamanin da muke ciki?
To noman mangwaro ya wuce yadda ake tsammani, ya wuce yadda muke noman shi a arewacin Najeriya a yau. Kashi 9 bisa goman al'ummarmu sun zauna suna amfani da mangwaron da aka san mu da shi sama da shekara 100 da ta wuce.
Mm.
'Ya'yan mangwaro 'yan fici-fici, ƙaton icce da 'ya'ya fatsa-fatsa, wanda in suka nuna wani ya faɗo tsutsa ta ci abinta, ƙuda ya ci abin shi.
Mm. Na'am.
Wasu kuma mutane su ɗauka su je a cikin kasuwanni ana trading ɗin shi, ana saida shi haka nan, yara su sha kawai ko kuma mutane su sha haka nan saya da ƙwallo.
Mm. Mm.
To shi mangwaro ya wuce wannan a halin yanzu.
Na'am.
Duniya ta mai da hankali akan mangwaron da kamfanoni ke buƙata, wanda in suka sarrafa shi ɗan mangwaro ƙwara ɗaya zai ishi mutum huɗu su sha ruwan mangwaron, su sha juice ɗin shi.
Mm. Na'am. Ƙwara ɗaya.
Ɗan mangwaro ƙwara ɗaya ya ishi mutum huɗu su sha shi su wadata.
Ƙwara ɗaya, eh, ya ishi mutum huɗu. Na'am.
Amma saɓanin mangwaronmu na gida a yau, wanda mafi akasarin al'ummar mu shi suke amfani da shi, shine wanda mutum ɗaya zai sha kusan guda bakwai lokacin sannan zai ce ya wadata.
Mm. Mm.
To duniya ta wuce wannan.
Mm.
Ana buƙatar mangwaron da kamfanoni ke buƙata.
Na'am. Mm.
Ko kai cikin gidanka kana da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu, a ɗauki mangwaro ƙwara ɗaya a yanka shi a sa cikin blender a markaɗa shi, to ya isa a sa ma kowa glass cup ya sha juice ɗin nan take yanke ya wadata cewa na sha mangwaro.
Ya sha ya ji cewa ya. To ya za a samar da irin wannan mangwaron?
To babban hanyar da za a samu irin mangwaron nan shine, tunda Allah ya albarkace mu da 'ya'yan mangwaro da yawa na ƙananan mangwaron nan da muke da su, su ne idan a masu gidan gona, wato waɗanda suka ɗauki sana'ar sai da dashen itatuwa, suka mai da hankali a kai, za su tara su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ofisoshi na ƙananan hukumomi a ɓangaren aikin gona za su mai da, in suka mai da hankali akan wannan, su ma za su contribute, za su taimaka sosai.
Mm.
Akwai ofisoshi a kowace jiha, su EEC ake ce masu, su ma aikinsu ne dashen itatuwa.
Na'am. Mm.
To su ne za su sa su ɗibi wannan 'ya'yan mangwaron a shuka su ƙasa. Idan suka fito, a je duk inda ya kamata a je cikin faɗin Najeriya ko wajen Najeriya a nemo irin mangwaron da ke da duniya ke buƙata, irin manya-manyan nan, a nemo sashen shi don a yi aure da mangwaron da ke gare mu a gida.
Mm.
To yin auren nan shi zai sa mu samar da mangwaron wadatacce a ƙasar mu baki ɗaya.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma akwai abu biyu a cikin yin auren mangwaron ma.
Mm.
Suwa za su yi auren?
Mhm.
Yaranmu ne matasa za a nema a koya masa sana'a auren mangwaron su yi, kaga ya zama masa sana'a.
Mm.
An ƙara kawar da rashin aikin yi a wannan ɓangaren.
Na'am. Mm.
Za a ba shi ruwa, a sa mai taki, zuwa wani lokaci ya warke ya girgije, sana a je a ci gaba dasa shi a gonakai.
Mm.
To inda al'ummarmu za su mai da hankali da gwamnatocinmu da ƙungiyoyi za su mai da hankali wajen renon itatuwan nan, aka raba shi ga al'umma, su kuma al'umma su ji tsoron Allah su yi haƙuri yadda za ka ba cikin ka ruwa ka sha ka wadata, to ka ɗauko ruwa ka ba iccen nan shi ma ya sha.
Mm. Mm.
Yana son in gama cikin shekara 4 insha Allahu mangwaron nan zai fara cikakkin 'ya'yan shi. Shi mangwaro mai aure kana iya dasa shi wannan shekarai, wannan shekarai ya fara yi maka ɗa.
Mm. Mm. A cikin shekarar?
Cikin shekarar zai fara yi maka ɗa, to sai dai 'ya'yan da zai maka ba 'ya'ya ba ne wanda za a ce an sha an samu a an wadata da sauransu.
Mm. Na'am. Sai ya ƙara samun lokaci.
Sai dai zai nuna maka cewa shi fa yana haihuwa. Kana kula da shi, kana ba shi ruwa, kana sa mai taki, kana kyautata mashi, to yana ƙara girma, yana ƙara yawan 'ya'yan da ke yi.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. To akwai lokacin kuma da yake kaiwa 'ya'yan ya zama cewa 'ya'yan da yake badawa sun ragu?
Yes, akwai wannan lokacin. Ai duk kamar mace ce mai haihuwa tana shekara 18 za ta kila ko 15 za ta fara haihuwa, da ta kai shekara 45 a raye ko 50 za ka ga haihuwar ta fara ja baya.
To. Mm. Mm. Haka ne, amma dai ƙila ba ƙananan shekaru ba ne ba, shekaru ne masu yawa sosai.
Yes, shi shekaru ne masu tsawo.
Mm.
Kuma kafin wannan shekarun nashi su ƙare, kana ƙara tado sabbin 'ya'ya, kana sare wannan kana shuka wa'yannan, kana sare wannan kana shuka wa'yannan.
Mm. Ka haka ne, haka ne. Mm. Abin yana buƙatar dai a samu ilimin shi sosai.
Abin yana buƙatar ilimi da wayar da kai ta hanyar kafafen yaɗa labarai.
Mm. Na'am, gaskiya ne. To kamar nakan ji ana cewa shi irin wannan mangwaron mai 'ya'ya ko girman shi ba bai yin irin girma kamar na irin wannan mangwaron namu ya cinye ma wuri ya abun nan.
Eh, mangwaronmu na gida yana cinye space, wato wurin da ka dasa shi ma da 'ya'yan shi da reshen shi da menene zai cinye wuri da yawa, inda ma za ka iya sa mangwaro guda uku na wanda aka yi ma aure.
Mm. Mm. Na'am. Kaga tun girman shi ya yi abun nan sama ƙasa ma kuma jijiyoyin shi kaga za su ci wuri sosai.
Kaga kenan za ka iya managing space ɗinka ma, ƙasa kuma jijiyoyin shi za su ci wuri da yawa saɓanin wannan wanda aka yi ma auren.
Na'am.
Kai akwai ci gaba sosai idan mutanenmu suka mai da hankali akan mangwaron da aka yi ma aure saɓanin mangwaron da ba a yi ma aure ba.
Mm.
Kuma mu ɗauki farashin shi mangwaron kanshi ma yanzu.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan mangwaronmu na gida duk ƙwara ɗaya ana saida shi ₦5,
Mm.
₦5, to mai aure nawa za ka saida shi?
Mm.
Idan mangwaro mai aure ya bunƙasa ya kai cikakken mangwaro mai aure, duk ƙwara ɗaya za ka iya saida shi ₦30, ₦40, ₦50. Ya danganta da irin girman shi, ya danganta da kullum da aka yi mashi.
A yadda ake sai da shi yanzu ma da muke magana cewa ba a inganta kasuwar shi ba, ba abun nan.
Ba a inganta ma kasuwa ba kenan, za a saida shi a cikin kasuwa, za a saida shi ƙarƙashin bedi, yara na yawo da shi cikin gari ana siya kawai don a zauna a sha shi kenan.
Ba kamfanoni tun da mu. Mm.
To farashin shi kenan saɓanin namu na gida wanda ba a yi ma auren nan ba, wanda ba a inganta ba. Wannan ₦5, wannan ₦30 zuwa 50.
Na'am.
Kaga tattalin arzikin ma ya bambanta.
Ya bambanta gaskiya.
Cinikayyar ma za ta bambanta.
Mm.
Ko kai ka ga wannan na zamanin wanda aka yi ma aure, ba za ka shi za ka maza ka siya, ba za ka yi ƙoƙarin kai kanka wurin nan ɗan ƙaramin ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kana cin shi jijiya na liƙe ma ga haƙora.
Gaskiya ne. Tana liƙe ma ga haƙora kuma kamar yadda muka faɗi ɗazu kuna rabawa kai da ƙuda.
Yauwa, kuna raba kai da ƙuda, kana sha ƙuda na sha. Ƙarshe kai hushi ma ka yada ƙwallon mangwaron kawai ka ƙara gaba.
Kaga akwai matsala. Ka yadda ƙwallon ka ce ku je ku shanye ma gaba ki ɗaya.
Bahaushe ma ce cewa yayi bari mu yada ɗan mangwaro mu huta.
Kaga
To irin wannan mangwaron ake magana fa, saboda ka huta da ƙudan.
gaskiya ne. Tunda shi wannan asali dama ba za ka ba ɗauka za ka yi ko ka riƙa sha haka da ƙila yankawa za a yi in kana so ka sha shi a haka, to in kana so markaɗawa za ka yi ka mai da shi kamar yadda abin da ake ce ma juice.
A'a, kawai za ka yanka shi ne da wuƙa ka markaɗa shi. Juice ɗin nan kamar da yauwa, to shine za ka sa shi a blender ya markaɗu, shikenan ku ci gaba da amfani da abu.
Mm. Wanda shi wancan ba za ka iya mai wannan mu'amala ba.
Wancan baka iya mashi wannan, sai dai ka tsotsa ka yada, ƙuda na sha kana sha.
Duk ya ɓata maka hannu ya abun nan.
To ka ji.
Lallai akwai buƙatar a inganta wannan abun nan sosai. To yanzu kamar a matsayin da muke yanzu a Najeriya, a wannan matsayi za ka iya samu ɓangaren samar da mangwaro a duniya, za ka iya jera mu cikin ƙasashen da ke
To Najeriya kam tana cikin ƙasashen da ke noman mangwaro da ba da mangwaro a duniya. Amman mu muna ba da kashi 3% ne kaɗai.
na mangwaron da ake
Kashi uku bisa ɗari na mangwaron da ake sha a duniya.
Kuma shi ma ba wai wanda ake hiddawa ƙasashen waje ba, wanda ake sha a duniya.
Shi wannan dai da muke cewa wanda ake zidda wani abu na ɗin wani
Wadda duka baki ɗaya da wanda ake zidawa da waɗanda suka san mahimmancin mangwaro mai auren suka siya, suka yi auren, suka sa a gonakansu, to duka in ka tattara shi baki ɗaya, Najeriya tana ba da kashi 3%.
Subhanallah. Wannan gaskiya yayi kaɗan. To akwai ƙasashen da ke kamar waɗanne ƙasashe ne suke gaba gaba kenan?
Yawwa, to ƙasar Indiya ita ce ƙasar da ta ba da mangwaro fiye da kowace ƙasa a duniya da ke ba da kashi 40%.
Na'am, kashi 60 ɗin duk sauran ƙasashen da Najeriya da sauran ƙasashen da ke
Kashi 60 shine aka raba ma ƙasashe. Kaga China ita ke ba da kashi 13 na duka mangwaron da ake sha a duniya.
Ita ke biye da India.
Ita ke biye da India.
Amma rat kaga tazarar tana da yawa sosai.
Sai Thailand su ma suna ba da kashi 6. Mexico suna ba da kashi 6. To ga nan ne sai Pakistan ta biyu tana ba da kashi 4, Najeriya take ba da kashi 3.
Na'am. To.
To yau idan ka kalli ƙasashen duniya, Saudi Arabia ana shan mangwaro a Saudi Arabia. Suwa ke ba su mangwaron? Sai da India ke ba su mangwaro. America ita ke da kamfanin da ke sarrafa mangwaro fiye da kowace ƙasa a duniya. Amma su ba su cikin ƙasashen da ke yin mangwaron.
Kenan kai tsaye ka san cewa daga waje suke kawowa.
Daga waje ake kai masu shi. Su ba su cikin ƙasashen da ke noma shi, amma suna su ne ita ce babbar ƙasar da ta fi kowace ƙasa amfani da shi da sarrafa shi.
Na'am. Kaga kenan akwai kasuwa wurin, akwai kasuwar mangwaro wurin.
Akwai kasuwa a America. To kaga amfani da ranar ambassadors ɗin da ake turawa ƙasashe irin Saudi Arabia, irin su America, irin su South Africa da sauran ƙasashen duniya. Ba kawai don su je su kwanta su yi bacci ba, su ce mu ni ne ambassador, ko kuma a tashi in shugaban ƙasa ko matar shugaban ƙasa za ta zo a tarbe ta da jiniya.
Ba shi ne aikinsu ba.
An tura ka ne don ka gano abin da ƙasa ke buƙata. In kuna da shi ƙasar ku, ku zo ku shirya hanyar da za a riƙa kai shi.
In kuma daga can ne ake da wani abu da.
In kuma mu 'yan Najeriya ke buƙatar wani abu daga nan ƙasar, to kai ambassador ka zauna ka shirya hanyar da za a riƙa kai shi Najeriya cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
To kaga ƙalubale ne mai yawa ga wannan gwamnatocin da muke da su, sabuwar gwamnatin nan. In ma za a tura mutane, to a yi masa garan bawul, a ja masa kunne, a kwankwatsi kansu da yawa.
A sa mutanen da suka kamata. Sun cewa ga abin da za su je.
Ga abin da za ku je ku yi mamu, ba kawai za ku je ku kwanta mu ta ba ku albashi ba ne haka nan a banza. Muna buƙatar ƙasarmu ta ci gaba wannan karo, musamman ta fannin aikin gona.
Amma duk ci gaban kaga sai zai zo ne bayan mu mun ba abin muhimmancin da ya kamata mun inganta shi.
To yauwa, wannan ci gaban ba zai samu ba dole sai mun tashi tsaye. An tashi tsaye, an dasa mangwaron nan, an kula da shi, an inganta shi, sannan ma har kasuwa za ta biyo baya. To kaga akwai ƙalubale mai yawa wanda idan ƙananan hukumominmu a Najeriya a yau suka mai da hankali, cikin shekara 4n nan da za a yi ta tenuwa nan ta farko ta wannan gwamnatin, ina son in gaya maka, Najeriya ko daga arewacin Najeriya kaɗai za su iya ba da mangwaro sama da kashi 20 ko 25 na mangwaron da duniya ke buƙata.
Wannan gaskiya ne.
Ka san dalili? To ai na ɗaya muna da land, muna da inda za a iya dasa su. Muna da albarka ta ruwa, ruwan da za a ba mangwaron ya sha.
Gaskiya ne.
Muna da albarka ta taki, dabbobin da za mu samu taki wurinsu mu zo mu ba itatuwan mangwaron mu.
Shi kenan abin da ke buƙata.
Kawai abin da muke buƙata a sa mutane bisa hanya, a saita su ga yadda za ku yi shi.
Gwamnati kuma ta taimaka musu da abubuwan da suke buƙata na.
Gwamnati kuma ki taimake su da incentive, ku taimake su da ɗan tallafi ko ya yake, ku taimake su da land ɗin ma da za a sa mangwaron nan. Kai har samo irin mangwaron da za a yi auren da shi a Najeriya ya kamata ya zama haƙƙi ne na gwamnati ta shiga cikin al'amarin, tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyi, tare da haɗin gwiwar kamfanoni.
Da lura da abubuwan. Ya kamata gwamnati ta shiga.
A tashi tsaye, in aka ce operation za a yi na wannan al'amarin, ina tabbatar maka gwamnatin mu za ta samu nasarar yin wannan al'amarin cikin sauƙi.
Gaskiya ne. Kuma kamar yadda ka faɗi ne, akwai buƙatar a ce ƙungiyoyi ƙila na sa kai da kuma ma 'yan kasuwa ai.
Irin NGOs, 'yan kasuwa za su shigo.
Tunda yanzu ka ga ai a wasu ƙasashe za ka ga wannan sana'a ce. Akwai kamfanin da ƙila kawai aikin shi shine irin wannan dashen. Alhamdulillah, kamar irin kamfanin ka, ka ga ya hau irin wannan, ya hau irin wannan layin.
Yes, kusan dama aikin da muke kenan ƙwarai da gaske.
An maida abun a cikin tsari na duniya ba wai kawai.
Mu ya zama mu sana'a ne, mun tsara abinmu, mun maida shi wato kamar yadda za ka tashi ka ce kana tafi office aikinka na gwamnati, mu ma haka za mu tashi mu ce mun tafi nursery ɗinmu.
Na'am.
Mun kira experts waɗanda suka iya aikin auren itatuwa, mun haɗa su da yaranmu suna koya musu yau da kullum, har mun saba.
To iyaka abin da ya kamata a yi kenan.
Kuma kuna ganin fa'ida abin?
Ai ba ƙaramin fa'ida ba. Muna ganin fa'ida sosai.
To tunda Malam Mustapha kana cikin wannan tsarin kuma ka ɗan ɗauki lokaci cikin wannan abu na shi kan shi kamfaninka ba yau ko jiya ka assasa shi ba, ka yi mu'amala da gwamnati, kila ka yi mu'amala da mutane waɗanda harkokinsu ne na nomansu ba na gwamnati ba.
Na'am.
Shin ya kake gani, me ke kawo irin koma baya? Misali idan mutum ya fahimci irin damammakin da ke ciki da irin fa'idar da ake samu, kana ganin cewa mutane na rawar jikin cewa su shiga cikin harkar?
Gaskiya mutane suna rawar jiki, amma ba duka ba kuma ba da yawa ba.
Na'am.
Wannan akwai dalilai da yawa da suka sa mutanen ba su ɗauki dashen itatuwa sana'a ba, ba su ɗauki dashen itatuwa abin da ya kamata a yi ta yi ko da yaushe ba.
Na'am.
Na ɗaya, talaucin da ya damu ƙasanmu factor ne mai ƙarfi da ya sa tunanin mutanenmu da hankalinmu da nazarinmu ma ba nan yake ba.
To amma in talauci ya dame ka, ba ta kamata ya yi tunanin ka ya tafi ta yadda za shi ne ce in talauci ya damu mutane, ai kamata ya yi tunanin su ya tafi ɓangaren yadda za su yi maganin wannan talaucin, kuma wannan na daga cikin hanyoyin da za a yi maganin talauci.
Kawai an mai da hankalin shi, an mai da hankali ne kawai ga neman gero da dawa da sauransu. To wannan shine babban ƙalubalen matasanmu da sauran mutanenmu na Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A lokacin da talauci ya ishe mu, maimakon hankalinmu ya dawo jikinmu mu yi nazari ingantacce na mene ne za mu yi mu kau da wannan talaucin da sauri, a'a, sai dai yaya za a yi mu ƙara liƙe mu gwamnati don mu samu ofa wurinta, ya za a mu liƙe mu gwamnati don mu samu kwangila wurinta, ya za a mu liƙe mu gwamnati don mu samu wata ƴar cuwa-cuwa kawai.
Mm. Mm. Mm.
To ba haka ya kamata ba.
Wannan kuskure ne gaskiya, ya kamata a ce an canza shi. Saboda yanzu misali kamar wannan maganar noma da kake yanzu, na san ƙasa kamar nan, misali kamar Saudi Arabia, za ka ga cewa kusan duk inda ka ga wani abu tsanwa, ma'ana shuka ce wurin, to kuɗi aka kashe sosai aka samar da wannan abun.
Aka tabbatar da shi.
Akwai wuraren da sai an siyo ƙasar daban, ƙasar da za a dasa abun, an siyo ta an shimfiɗa ta, sannan a je a siyo shi ita shukar ko kuma irin kowa a zo, za ka ga cewa kuɗi ake kashewa sosai.
Ita ma a dasa ta.
Mu babu wannan, mu babu, saɓanin Najeriya.
To saɓanin Najeriya, Allah ya ba mu ruwa, ya ba mu ƙasar mai kyau, ya ba mu ruwan sama, ya ba mu ruwan ƙasa.
Mm, mm, mm.
To me muke jira? Me muke nema wanda Allah bai mu ba?
Kuma sau da yawa sai ka ga mutum wani kawai zai ce, "Eh to ina son in yi noma amma ban da gona." To ƙila baka da gona amma kana da 'yan kuɗinka ko 'yan yaya ne a aljihu, duk ko ba za su sai ma gona ba, yi tunanin to in je in samu haya mana, ko kuma in ban samu haya ba, akwai wanda shi kuma yana da gonar, yana da ruwa a wurin, komai da komai, amma kuma bai da kuɗin da zai yi wannan dashen, bai da kuɗin da zai yi shu, sai in je sai mu haɗa, sai mu yi haɗin gwiwa da shi.
Gaskiya ne. To amma magana ta gaskiya, shi irin wannan noman na itatuwa bai yiwuwa a gona haya.
Mm. Mm.
Dole sai gonarka ta kanka.
Ba ina nufin gonar haya ba Malam Mustapha, kamar ai shine wannan shine ma'anar kamfani ai ko?
Gaskiya ne.
Wannan ya zo da wani abu, wannan ya zo da wani abu, a haɗa a tada wani abu wanda zai amfani mutane.
Sai a tada abu guda ɗaya. Exactly.
Za a iya yin
To da muna da irin wannan system ɗin a ƙasar mu, musamman wajen harkar gona, na mun samu ci gaba.
to me zai hmm. To me zai hana a kawo shi? Wani abu ne wanda da ba wanda zai hana ka.
To ƙalubalen gaskiya ne.
In ka samu wanda kuka fahimci juna da shi, za ku iya yi, za ku iya abu a rubuce cewa kai ga haƙƙinka ciki, ni ga haƙƙina a ciki.
To kusan ƙalubalen da ke kan gwamnatocinmu da ƙungiyoyinmu kenan masu zaman kansu.
Ka gani wani lokaci za ka ga wani shi ba kuɗin gare shi ba, ba kuma gonar ba, yana da yawwa, yana da basira, yana da ilimin, amma bai da waɗannan abubuwan guda biyu.
Amma yana da basirai, akwai basirai. To kai da ke da kuɗin sai ka ɗauko shi ku haɗa ƙarfi da ƙarfe a tabbatar da abin, kuma sai ka ga an amfana baki ɗaya.
Sai a haɗu gabaki ɗaya. Ka gani? Sai ga amfana kowa gwargwadon irin gudunmawar da ya ba da cikin abun nan.
To wallahi arzikin da ke cikin mangwaro kaɗai Allah kaɗai ya san iyakar shi.
Hmm. Ikon Allah.
Ina so in gaya maka, da Allah zai ƙaddara mamu a kowace ƙaramar hukuma da ke tarayyar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, su ɗauki alwashin cewa kowace shekara za su yi dasa 'ya'yan mangwaro kuma a yi mashi aure aƙalla guda 4,000 kowace shekara.
Hmm. Hmm. Hmm.
Shekara sau ɗaya guda 4,000.
Hmm.
Kuma ka ɗauki dashen mangoron nan ka ba al'umma shi kyauta ma matsayinka na shugaban ƙaramar hukuma, ko kuma ka sa mai kuɗi 'yan kaɗan don a samu sauƙin yawa mai da kuɗaɗen da aka kashe.
Hmm. Saboda fa'idar da ake so ta zo daga ƙarshe. Hmm.
Kuma ku wayan ma waɗanda kuka ba dashen mangoron nan kai da yawa cewa ba za ka je ka dasa shi kamar ka dasa kanya ba, ba kamar ɗinya yake ba, ba kamar kaɗanya yake ba.
Hmm.
Wannan yana buƙatar ka sa mai ruwa, yana buƙatar ka kula da shi, ka tattashi abinka.
Ka lura da shi. Hmm.
To ina tabbatar maka cikin shekarar nan 4 da za a yi na milkin nan, Za mu iya samun mangoron da wajibi ma ne sai an samu kamfanonin da za su riƙa sarrafa shi.
Hmm.
In ba a samu kamfanonin da za su sarrafa shi a Najeriya ba, sai ka riƙa ganin an aje jirage ana ɗaukan mangoron nan ana kai shi ƙasashen duniya. Tunda me za mu yi da shi?
Na'am.
Ba za mu iya shanye shi ba.
Kuma ga wasu ƙasashe can na buƙatar shi.
Yes, kai lissafi mangwaro 4,000 a shekara. Shekara ta biyu kaga za mu samu icce dubu takwas.
Zama dubu takwas.
Cikin shekara 4 za mu samu icce 16,000 na mangwaro.
Kaga wannan ba ƙaramin.
To icce 16,000 ɗa nawa zai haifa maka? Idan ya fara shekarun shi suka kai, to ka saɓanin namu na gida yana yin sau ɗaya ko da damuna.
Kuma wataƙila ba sau ɗaya yake yi ba a shekara ko? Eh.
To wannan mai auren yana yi sau biyu, wani ma har sau uku. Ya danganta da irin da aka samu.
To kamar duk kakashi misali, kakashi sau biyu kenan za a iya cewa ko?
Na'am.
To kamar duk kakashi kamar za a iya tsinkar mangwaro guda nawa a abun nan ɗaya?
To kowane icce ɗaya in ya fara production ɗin shi, full production, ya kai shekarun da ya fara 'ya'ya cikakki, to za ka iya samun ɗa 2,000 cikakki ga duk icce ɗaya.
Eh. Eh. A tsinka ya sake fitowa, a tsinka ya sake fitowa.
A tsinka ya sake fitowa, fure na hitowa. Ban maka lissafin wanda zai faɗo ba, wanda tsuntsaye za su yado ƙasa ko wanda za su cinye da sauransu.
Eh. Wanda za su ci.
Amma wanda zai samu cikakkiyar kula daga bisa uwar shi har ya nuna a hiddo shi, za ka samu ɗa 2,000.
2,000 da yawa sosai.
To nawa nawa ake sai da ƙwara ɗaya a local market kawai, kasuwa haka nan, kasuwar 'yar Kutungu ko bakin ƙofa ko wani haka?
Idan mun ce kamar naira 30 30.
To naira 30 30, nawa za ka sai daga icce ɗaya?
Ice ɗaya zai baka, zai baka nawa kenan a shekara? Kuɗin suna da yawa.
Ka gani kuɗin suna da yawa.
Kuɗin suna da yawa.
To icce nawa ka sa a gonarka shine za ka fara lissafi. Daga nan ne za mu samu damar yin kamfanoni, kamfanin da zai fara sayan mangwaron nan ma yana trading ɗin shi. Nan za a samu kamfanin da za a samu wanda zai fara sarrafa shi. Nan za a samu wasu 'yan kasuwa waɗanda su ba noman suke ba, amma suna da idea ta kasuwanci.
Gaskiya ne.
Za su yi ofishin da za su riƙa sayan mangwaron. Daga nan ne su kuma za su fara distributing ɗin shi zuwa inda ake buƙata.
Gaskiya ne kuma
Wato akwai fa'idoji da yawa daga cikin ɓangaren sana'ar mangwaro.
gaskiya akwai fa'idoji da yawa. Gaskiya ne. To Malam Mustapha, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, mun dawo sai mu dasa daga inda muka tsaya.
To.
Muna fatan masu kallon mu ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba.